Bayan Naziru Sarkin Waƙa ya je gagarumin bikin nan na wato Alhaji Abdullahi Ɗan Cana, ya samu kyautar danƙarerriyar mota. To shi ma Ado Gwanja ya je wani biki shahararre wanda aka dinga watsa masa kuɗi kamar yadda kuke gani. Ga alamun yadda ake ganin walwalar Ado Gwanja a gurin wannan biki, an san cewa wannan biki na musamman ne, kuma wannan biki an cashe an warwasa a gurin bikin. Sai dai shi Ado Gwanja a gurin wannan biki da ya je aka warwasa aka cashe, shi ba kyautar mota ya samu ba a gurin, amma kam an watsa masa kuɗi iya kuɗi kamar yadda kuke gani, kuɗi kamar ruwansa ake yi ta sama, inda Ado Gwanja har rufe masa fuska suke yi. Tabbas a wannan shekarar jaruman Kannywood sun halarci manya-manyan bukunkuna, musamman mawaƙansu, wanda kuma a gurin waɗannan bukunkuna an samu alheri, wato an samu liƙi sosai. Duk da ba wannan liƙi suka fi damuwa da shi ba, su jarumai ko mawaƙa sun fi son bikin da za a ce na girma ne, an haɗu da manyan mutane, an gaisa, an sada zumunta, domin hakan shine ƙarin farin jininsu a cikin jama'a da kuma kasancewarsu sun zama celebrities, abinda su jarumai suka fi buƙata kenan. Hakan yasa a gurin wannan biki, saboda manya da suka halarci wurin bikin, yasa Ado Gwanja ya murna sosai, ya ta farin ciki, kuma yana gaggaisawa da jama'a kamar yadda kuke gani a gurin wannan biki. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alheri ga waɗanda aka yi bikin nasu, ya kuma bayar da zaman lafiya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Ku danna ƙararrawa.